Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Fatima Zara, Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Imran Fad, wanda yake zuwar muku duk ranar Lahadi, wallafar Maman Nurul Huda. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, makon da ya gabata mun tsaya inda Fadila ta zaro ido kamar mai tuna wani abu. Gani ta yi trailer za ta kwashe motar Imran. Ai ihu ta yi ta ce, "Imran Fad!" A nan ta faɗi sumammiya. Shi ko jin ta kira sunan shi, ai sai ya ruɗe. Sake juyawa ya don ya gan halin da take ciki kafin ya kalli gaban shi har trailer ya ƙaraso. Da sauri ya koma gefen titin, motar ta bugi wani icce, kan shi ne ya bugi steering motar, jini ne ya fara zubowa a goshin shi. Amma ko a jikin shi, da sauri ya fito a motar ya ƙarasa inda take. Da kanshi ya ɗauke ta ya sa a ambulance. Fina ta ce, "Kana bleeding, bari a yi treating ciwon tun da first aid box a ambulance." Ya ce, "No, bani da lokacin nan." Direct emergency aka kai Fadila, bayan an yi mata abin da ya dace aka mayar da ita ward. Zama ya kusa da ita sai faɗuwa gaban shi ke yi don bai san ya za ta karɓi maganar aurensa ba. Doctor ya ce, za ta tashi nan da awa. Ummi ne ta kira wayar Fina ta ce, "Wai ina kuke ne? Na kira Imran bai ɗaga ba." Fina ta ce, "Asibiti muke." Ta ce, "Subhanallah, waye baya lafiya?" Bayani komai Fina ta yi mata, Ummi ta ce, "To ga mu nan zuwa." Bayan minti 29 sai Ummi da Momi suka shigo ward ɗin. Momi ta tanke fuska, kallon Imran ta yi ta jini ya wanke ma fuska, da alama bai san sun shigo ba. Cikin jin haushin abin da yi na sa rayuwar shi a hatsari yanzu, da wani abu ya same shi fa. Ƙarasawa ta yi ta ce, "Tashi." Juyawa ya ce, "Momi, Fad za ta tashi." Ganin fuskar ta babu alamar wasa ya ce, "Momi, me ya same ki?" Ta ce, "Tashi na ce." Tashi ya yi. Sai kawai ya ji jiri na ɗibar shi. Wani wawan mari Momi ta bashi. Dafa kumatu ya yi ta ce, "Akan me zaka sa rayuwarka a hatsari? Kuma a madadin ka je ka yi mai maganin ciwo, shine ka zauna a nan jini na wanke ma fuska?" Zan yi magana ta ce, "Yi min shiru." Hannun shi ta kama ta fita. Ita dai Ummi babu abin da ya dame ta. Ta tuna tunda yana lafiya. Ita dai ta ga Fadila ta buɗe ido. Gaban Doctor Momi ta kai Imran ta ce, "Doctor, ka duba min shi." A gaban Momi doctor ya yi dressing ciwon ya ce yana buƙatar hutu. Momi ta ce, "Tashi mu je gida ka huta." Ya ce, "No Momi, ba ina da zani sai Fadila ta tashi." Ta ce, "Ba na son musu." Ya ce, "Momi, ki ya haƙuri, yau ba zan ji maganar ki ba." Barin ɗakin ya yi, ya bar ta tsaye. Ward ɗin Fadila ya koma, ya zauna da bandage a kai. Kowa ya gan shi ya san yana cikin damuwa. Bayan awa 3 Daddy ya shigo da Daddy da Abba. Daddy ya ce, "Imran, me yasa kake wasa da rayuwarka ne?" Shiru yayi, shi dai kallon Fadila kawai yake yi. Bayan minti 30 da zuwan sa Abba, a hankali Fadila ta fara buɗe idonta. Suka sauka kan Imran, murmushi ya yi mata, ita ko janye hannunta ta yi daga nashi. Kallon wurin ta fara yi, tana hango Ummi ta ce, "La Ummi, ashe kina nan? Ai dama na san kin fi so na." Ummi ta rungume ta ta ce, "'Yar Ummi, sanyi a jiki?" Ta ce, "Da sauƙi wallahi, jiya ne da zan ɗauko Fina airport ina cikin tuƙi na ji kamar an sa min yaji a ido. Na ce Roman Reigns ya karɓi tuƙin, tun lokacin ban san inda nike ba." Mommy ko kallon Imran take tana tausayin shi. Shi ko jikin shi yayi mugun sanyi. Cikin sanyin jiki ya ce, "Ya jikin?" Hararar shi ta yi ta ce, "Roman Reigns, ashe kai ma ka ji ciwo. Shi yasa na ce ka daina mugunta. Mugu kawai." Shiru ya yi, miƙewa ya ce, "Mommy, zan je gida na huta." Daddy ya ce, "Bari in kira likita ya duba ta." Dokta na zuwa ya ce, za su iya tafiya gida, komai ya yi daidai. Fina dai shiru ta yi a ranta ta ce, dole in yi wani abu.
Imran na kaiwa gida ya kwanta, wayar shi ya buɗe yana kallon videos ɗin su tuna irin soyayyar su ta jiya yayi. Ya ce, "Why Imran Fad, me yasa zaki manta moment ɗin mu?" Gidan Momi aka kai Fadila ta ce, "Abba, ina fatan an fasa auren." Daddy na so yayi magana, Abba ya ce, "Je ki ciki ki huta, za mu yi magana." Ciki ta shiga ta kwanta tana ji kamar she's incomplete. Ta ce, "Anya zan iya kwana a gidan nan kuwa? Ji nake kamar na bar wani wuri, wani abu a gidan." Shinshina kayan jikinta ta yi ta lumshe ido ta ce, "Wannan ai turaren Romarens ne. Daɗi wallahi, sai dai shi ɗan iska ne." Daddy ya ce, "Alhaji, me yasa ka hana a sanar da Fadila gaskiya? Ka san halin Fadila, gwamma a yi ta ta ƙare." Abba ya ce, "So nike ta huta, in ta huta zan sanar da ita da kaina." Daddy ya ce, "To Allah ya taimaka." Misalin ƙarfe 9 Fina ta je ɗakin Imran, ta gan shi kwance ba lafiya ta ce, "Ya kamata ka sanar da Fadila gaskiyar labari. In ba ta yarda ba, a nuna mata videos. Ai kana da shaida da zai tabbatar mata kana son ta." Ya ce, "Fina, soyayyar gaskiya ba ta buƙatar shaida. Please kar ki faɗa mata komai." Ta ce, "So." Fadila ko kasa barci ta yi gidan Momi. Ta ce, "Gaskiya ni ba zan iya barci ba." Tashi ta yi, ta bi ƙofar baya ta bar gidan ba tare da sanin su Momi ba. Tana zuwa direct ɗakinta ta je, ta ga Fina kwance a gadonta ta ce, "Me kike a ɗakina kuma ga ɗakuna da yawa a gidan nan?" Mamaki ne ya kama Fina don ba ta yi expecting ganin ta a wannan lokacin ba. Cikin mamaki ta ce, "Me ya kawo ki wannan lokacin?" Zama ta yi a bakin gado ta ce, "Wallahi kasa barci ne, ji nake kamar na manta abu a nan gidan." Fina ta ce, "Hmm." Ta ce, "Miye na hmm kuma?" Fina ta ce, "Ba komai wallahi." Bayi ta shiga, ta yi wanka, tana fitowa ta kwanta. Sai juyi take yi a gado. Fina ta ce, "Yaya haka kuma? Kina tunani ne?" Ta ce, "Wallahi kasa barci na yi. Please ki rungume ni ko zan yi barci." Fina ta ce, "Ni? Rufa min asiri wallahi, je mijinki ya rungume ki tunda shi ya saba miki." Ta ce, "Me kika ce?" Fina ta ce, "Ba komai." Dabara ne ya zo ma Fina a ranta ta ce, "Bari in gwada Fad." A fili kuma ta ce, "Fad, gobe za ki raka ni wajen tela, zan anko ɗinki." Fadila ta ce, "Anko ɗin waye? Ke dai akwai zuwa biki." Ta ce, "Ai bikin na gida ne, bikin yayan Imran ne fa." A zabure Fadila ta tashi ta zauna. Ta ce, "What? Wani Imran?" Ta ce, "Yayan Imran ɗin Ummi mana." Ta ce, "Ya na kina zufa? Ga sanyin AC." Kwanciya ta yi ba tare da ta yi magana ba. Bata san dalilin da yasa zuciyarta ke zafi ba. A ranar bata iya bacci ba. Imran ma haka, domin wani zazzaɓi mai zafi ne ya rufe shi. Tunanin Fad yake yi, wayar shi ya ɗauka ya fara kallon videos da hotunan su. Ya ce, "Imran Fad, please come back to me. I can't live without you." Ita ko ganin ta kasa barci yasa ta ɗauro alwala ta fara nafila. Washe gari Daddy ne zaune a dining ya ce, "Hajiya, kira min Fadila mu hira, na ji kewarta." Ta ce, "To bari in duba ko ta tashi." Dawowa ta yi ta ce, "Alhaji, ba ta ɗaki." Ya ce, "Ban gane ba ta ɗaki ba." Ta ce, "Wallahi ba ta nan, ba mamaki ta tafi gidan Ummi." Rai ɓace Daddy ya ce, "Hajiya, me yasa kin fiye sakaci ne da yarinyar nan? Tana da uwa amma sai ta yi ta yawo kamar marainiya. Ni ban hana ta zuwan gidan ba, amma hasali ma da nan da can duk ɗaya ne, amma me yasa sai ta saci hanya babu wanda ya sani?" Ta ce, "Ai Fadila ce kamar ɓera, baka san in lokacin da take fita ba." A fusace ya ce, "Ai laifinki ne, saboda baki nuna mata so kin ja ta a jiki ba. Da an yi magana ki ce kina jin kunyar ‘yar fari. Wallahi komai Fadila take, ke ma kina da laifi, saboda baki taɓa zama kin tambaye ta matsalar ta ba, ko an ce miki komai ne za ta iya faɗawa Hajiya Fati, kuma na gudun ki. Wai ke a dole Fulani?" Faɗa yayi sosai, ƙarshe ya ƙare maganar da nasiha. Momi ta ce, "Ya haƙuri Alhaji, zan gyara." Bayan sati ɗaya da samun lafiyar Fadila, cikin kwanakin nan ba ƙaramin wahala da kewar Fadila Imran ya yi ba, domin baya iya barci, abinci ma da ƙyar yake ci. Ita ma a nata ɓangaren haka ne, ta rasa dalilin da yasa bata da walwala kuma bata iya barci, komai wahala yake yi mata. Kwana na 8 Abba ya tara su a falon shi. Bayan ya buɗe taro da addu'a ya ce, "Fadila, zo ki zauna kusa da abbanki." Dariya ta yi ta ce, "To abban Fadila." Ummi ko sai kallon su take, a ranta ta ce, "Ai Fadila sai dai da lallashi." Shi ko Imran gaban shi faɗuwa yake yi. Abba ya ce, Ba komai yasa na tara ku ba, illa in sanarwa Fadila abin da bata sani ba. Fadila ne kika yi hatsari kwana biyu na ɗaura miki aure da Imran, saboda na san na isa da ke kuma ba za ki bani kunya ba. Kallon shi ta yi ta ce, "Wani Imran?" Ya ce, "Imran dai ɗana kuma yayanki." Ta ce, "Ka ce Roman Reigns zan yi saurin ganewa." Abba ya ce, "Eh shi." Bata yi magana ba, ta yi shiru, wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya ba wa kowa da ke falon ba, domin fuskar ta ba yabo ba fallasa. Kallonta Imran ya yi, suna haɗa ido ta galla masa harara. Abba ko ba ƙaramin jin daɗi ya yi ba da ta yi shiru, don hakan ta nuna ta ɗauke shi uba kenan. Ya ce, "Allah ya miki albarka, ‘yar Abba." Ta ce, "Amin." Ya ce, "Ki fara shiri, nan da wata ɗaya za ku koma Yobe don Imran ya kula da kasuwanci na can, kuma Daddy ya buɗe mai asibiti a can." Ta ce, "To Allah ya kai mu, Abba." Ya ce, "Allah ya yi muku albarka, ya ba ku zuri'a masu albarka, za ku iya tafiya." Tashi ta yi ta haye sama. Ummi ta ce, "Abba, ya kamata a yi sha'ani kafin ta tare ko?" Ya ce, "Eh, haka yayi, ko nawa ake buƙata a faɗa min." Ummi ta ce, "Imran, dan Allah ka riƙe ta tsakani da Allah." Imran ya ce, "Insha Allah zan riƙe ta tsakanina da Allah. Allah ya yi muku albarka." Ummi ta ce, ya ce, "Amin, Ummina." Bayan Fadila ta bar falon, ɗakinta ta shiga direct ta kwanta can, kuma sai ta ɗauki wayarta, WhatsApp ta shiga ta fara duba saƙonni. Tana gama har za ta fita a WhatsApp ɗin, sai ta shiga status na Fina ta fara gani. Ta ce, "Fina akwai son son status. Bari mu ga wane ta sa yau." Tana dannawa kawai sai ta gan hotonta da Imran da kaya iri ɗaya. Fina ta rubuta "Couples of the Year". Zaro ido ta yi har da gogewa, ta ce, "Yaushe na yi hoton nan ban sani ba?" Videos ne ya fara loading, sai kawai ta ga da Imran cikin ruwa suna wasa har da kiss. Abin da ya fi ɗaure mata kai shine ta ba shi haɗin kai. Ci gaba ta yi da kallo, wanda duk hotunan su ne. Wayar Fina ta ɗauko don ta duba, amma ta sa pattern. Ta ce, "Ina da tambayoyi wanda Fina ne da Roman Reigns kawai za su iya amsa min." Tashi ta yi ta je ɗakin shi, amma baya nan. Wardrobe ta fara dubawa. Kayan da ta saka suka yi hoto ta fara gani. Riƙe kayan ta yi tana kallo kamar mai tuna wani abu. Wani teddy ta hango, ai sai ta riƙe kai. Zama ta yi bakin gado, still hannunta na kai. Can sai na gan ta yi murmushi, bayi ta shiga ta tsaya tana kallon wurin. Wayar Imran ce ta yi ƙara. Juyawa ta yi ta gan wayar a caji. Ɗaukawa ta yi tana ta gan hotonsa a screen. Tsayawa ta yi tana kallon hoton, dannawa ta yi sai ya nuna mata enter pin. Tunani ta tsaya yi, sai kawai ta yi entering Imran Fad. Ai sai wayar ta buɗe. Videos ta shiga fara kallo. Ni dai ganin ta na yi tana murmushi wani wuri kuma dariya. Wani guri kuma sai in ga ta kulle fuska da tafin hannunta. Tana cikin kallo ta ji motsin mutum, da sauri ta take ta ajiye wayar. Shigowa ya ganta tana shirin fita, hannunta ya kama ya ce, "Imran Fad, please zauna, we have to talk." Hararar shi ta yi, ta ce, "There's nothing to talk about." Hannunta ya ɗaura a ƙirjin shi. Da sauri ta kalle shi, jin inda zuciyar shi ke bugawa da sauri. Ya ce, "Can you feel my heartbeat, my wife? Please stop punishing me." Dakewa ta yi ta fisge hannun ta bar ɗakin. Tana komawa nasu ɗakin ta tarar da Fina ta fito wanka. Ta ce, "Fina, please, me ya faru bayan accident ɗina? Don Allah ki sanar da ni, na ga status ɗinki." Labarin komai Fina ta bata, ta ce, "You lost your memory for good 8 months. Ya Imran kaɗai kike yarda da shi komai." Sai da Fina ta faɗa mata ta ƙare da cewa, "In order to bring your memory back, ya Imran ya yi risking life ɗin shi." Ta ce, "Ya yi risking life ɗin shi fa kika ce, how?" Bayani Fina ta yi mata, ta ce, "Offense number 4." Fina ta ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Ba komai." Da dare kasa barci ta yi, shi ma haka. Ya ce, "Gaskiya ba zan iya haƙuri ba yau." Tashi ya yi, ya zo ɗakinta, tana jin ƙamshin turaren shi ta rufe ido kamar mai bacci. Wayar shi ya haska ya ganta ƙarshen gado, ai bai yi wata wata ba ya ɗauke ta zuwa ɗakin shi. Kwantar da ita yayi, shi ma ya kwanta. Ya rungume ta, a tare suka sauke ajiyar zuciya. Shafa ta ya fara yi tana jin shi, amma ta yi kamar mai bacci. A ranar bacci suka yi hankali kwance, da asuba ya je masallaci ya dawo ya kwanta. Suka ci gaba da barci, domin ita tana fashin sallah. Sai tara ta farka, ganin shi ta yi gaban mirror yana drying kai da towel ɗaure a ƙugu. Shi alamun ya fito daga wanka.
Kallon agogo ta yi, ta ga 9:11. Zaro ido ta yi ta ce, "I can't believe na yi barci har 9 yau." A ranta ta yi maganar. Juyowa ya yi ya ce, "Good morning, love." Hararar shi ta yi ta ce, "Ya aka yi na kwana a nan ɗakin?" Sosa ƙeya yayi, ya ƙaraso ya zauna a bakin gadon. Ya ce, "Aljanin nan na ran nan ne ya ɗauko ki." Ta ce, "Me yasa kai ɗan iska ne?" Kafin ta ƙarasa ya haɗe bakin su wuri ɗaya. Kissing ɗinta yake yi son ransa, kuma ta ba shi haɗin kai, har ya fara kai hannunsa ƙirjinta. Ta yi saurin ture shi. Ta ce, "Ni fa ba na son iskanci, me ya haka ne?" Kallonta yayi yana tunani a ran shi, me yarinyar nan take nufi ne? Ture shi ta yi, ta sauka a gadon, bayi ta shiga, ta yi brush da wanka, ta fito da ɗan guntun towel, tana ganin shi ta koma ciki da gudu. Duk a zatonta ya fita ne. Murmushi ya yi ya ce, "Wani dare ne jemage bai gani ba. In za ki fito ki fito, yarinya." Yana faɗin haka ya bar ɗakin. Fitowa ta yi ta shirya cikin doguwar riga gown. Falon Ummi ta je ta tarar da Fina zaune sai rubuce-rubuce take. Ta ce, "Fina, ya dai? Me kike yi ne haka?" Fina ta ce, "Wallahi event nike tsarawa. Nisan jibi ne dinner ku da Yaya Imran." Zama ta yi ta ce, "Okay, da me da me za a yi ne?" Fina ta ce, "Dinner, walima da reception. Yau ma baƙi za su fara sauka." Ta ce, "Okay." Mamaki ne ya kama Fina don ba ta yi tsammanin haka daga gare ta ba. Ummi ce ta zo ta ce, "Fadila, yau mai gyaran jikin nan za ta zo. Gashi ba mu da lokaci, mun yi waya da mai designs, ta ɗau hanya, za ta zo ta yi miki designs da kitso. Please ki zauna a yi miki kitso. Nan rabonki da kitso har na manta." Ta ce, "Ummi, kar ki damu. Ni ma ina son in yi kitso." Ba ƙaramin mamaki ta ba Ummi ba. Ummi ta ce, "Fadila, kina lafiya ko?" Ta ce, "Ƙalau nike." Ummi ta ce, "Ko kin manta tunaninki ne kuma?" Ta ce, "No Ummi, me kika gani?" Ta ce, "Fadila, ba lafiya ba, ai tun da Abba ya yi miki bayani jiya na ga bata mana hankali ba, na san ba lafiya." Murmushi ta ce, ta yi ta ce, "Lafiya ta ƙalau, Ummi." Abba ne zaune a falon Daddy ya ce, "Ai jiya na yi wa Fadila bayanin komai, amma abin da ya bani mamaki shine bata tada hankalinta ba, ko musu bata yi ba, duk da ma musu bai taɓa shiga tsakanina da ita ba." Daddy ya ce, Ai dama Fadila ba ta yin musu, sai dai fa in ka yi mata magana za ta nuna ma ta ji, amma tana burin barin wurin abin da ke zuciyarta shi za ta aikata, amma ni ma na yi matuƙar mamaki da bata tada hankalinta ba da namu ba." Abba ya ce, "Bana jin za a samu matsala." Daddy ya ce, "To yaushe za ta tare?" Abba ya ce, "Cikin satin nan, gobe ma na ji wai za su yi dinner." Daddy ya ce, "Allah ya taimaka." Abba ya ce, "Ai Hajiya ta yi wa Hajiya Maryam bayanin inda bikin zai kasance." Ya ce, "To." Bayan tafiyar Abba, Daddy ya kira Fadila a waya ya ce, "Zo gida, ina jiran ki." Ta ce, "To Daddy, gani nan." Kallon mai designs ta yi ta ce, "Please ba ni minti 30." Mai designs ta ce, "To Hajiya." A falon shi ta same shi ta ce, "Ina kwana, Daddy?" Murmushi yayi ya ce, "'Yar baba, haka ake yi sai dai kawai mu jikin gudu? To ku zo ki zauna kusa da Daddy." Murmushi sai ta ce, "Daddy, ba guduwa na yi ba." Ya ce, "To ai na gan kin bi mijinki ne ba sallama." Ya yi magana cikin zolaya. Rufe fuskar ta ta yi ta ce, "Daddy, wallahi kana bani kunya." Bayan ta zauna Daddy ya ce, "Fadila, Allah ya miki albarka. Ya yi miki albarka, Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin Daddy." Ya ce, "Ina son ki bi duniya a hankali, ina sane da rashin kula da Mommy ke yi a kanki, ki yi haƙuri, tana son ki. Amma na rasa gane wannan wani irin al'ada ne, kin san Fulani haka suke. Abin da ke bani mamaki shine ta yi karatu." Kuka Fadila ta fara yi, Daddy ya ce, "Subhanallah, me ya faru?" Ta ce,
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.